Certificate ɗin ba, babu abun da zai iya a rayuwarsa. Kamar tunanin wata mace, in dai ta ga shinkafa, abin da kawai ta iya shine shinkafa da miya. Bata iya kunun shinkafa ba, bata iya dambun shinkafa ba, bata iya, kawai shinkafa ne, eh to shinkafa za a dafa. To kada ya zama tunanin kawai duk ya takaita akan certificate, kuma certificate din ya zama theoretical ne, hatta practical abubuwa baka iya ba. Ba rayuwar musulmi ne haka ba. Ya dace mu zama kaman karago, ta ko ina ka faɗi baya ne. Aiki ya samu, eh, bai samu ba, eh, in na shiga kasuwa na iya, saboda zan yi kaza kaza. In ban iya ba kuma, to ai na iya makanikanci. In ban iya ba, zan iya kafintanci. In na samu jari kuma, zan iya zuwa Lagos, zan je Aba, a'a, zan tafi China na kawo kaya. Haka ake ya zama ko ina rayuwa ta juya kana shirya ka amsa. A yanzu da muke ƙalan lahun nan, in ta kama mu koma harkar boko, ba za ka ɗauka ɗan ƙalan lahu ƙala rasulullahi ba ne. In aka ajiye wa dan Allah shine shaida, in na sa tape a wuyana na fara ɗinki, za ka sha mamaki. Allah haka ne, za ka ji mamaki. Kuma muka shiga kasuwa sai in kasa ka. Mu shiga kasuwar ka gani, duk nayi kasuwa, kuma a yanzu tabaibayin aiki ne. Ran da babu wannan, in ka ganni a ɗan kasuwa, za ka gane ashe mutanen nan ba haka suke ba. Allah ya bada lokaci, inda nisan kwana, bari ran da muka koma kasuwar za ka gani. Yawwa, ban ce dai zan kai kaza ba, amma akalla dai ko ɗan kunu zan kai. Haka rayuwa take. Ya zama ba wai tunaninka ya takaita a wuri ɗaya ba, ta ko'ina ya juya tunaninka za ka iya yi. Zan je gona na yi noma, kuma ni manomi ne, kuma zan iya yi noma, ba sai da fartanya da kanka ba. Kiwon kifi noma ne, kiwon kaji noma ne, kiwon shanu noma ne. To haka rayuwa ake buƙata ta kasance. Za ka iya yi, in nan ya gagara zan yi wannan, in wannan ya gagara zan yi wannan. Amma yaran mu a yanzu tunanin kenan kadai. Shi karatun bokon ba a fahimce shi ba, certificate din ya riƙe, kuma gashi da dogon buri. Ya riƙe takardar, gashi da ƙyar ya gama, amma buri buri ya yi yawa. Kuma waɗanda suka ci gaban, mun gagara sassautar da kanmu mu yi mentoring na bayanmu, mu zauna mu canja tunanin yara. Dole sai ana zama da su ana canja musu tunani. Babu wanda aka haife shi da duk fikirar, kowa samu yayi. To ka riƙa zama da su kana na musu yaya rayuwa take yi. Shi yasa yanzu a masallatanmu, wallahi dole sai mun canja tunani. Ba wai masallaci kullun ta'alim din Bulugul Maram kadai ba. Ba laifi ba ne Bulugul Maram. Ran Litinin muna tafsiri, ranar Talata Bulugul Maram, ranar Laraba Kitabut Tauhid, ranar Alhamis da Juma'a kuma karantar da kasuwanci da sana'a ne. Sai mu nemo wani gogaggen ɗan kasuwa a garinmu, sai mu ce za ka zo ka mana muhadara akan kasuwanci, yaya ake haƙuri da jarrabawa. A wurin sai a tara wanda suka gama karatu, sai a gaya musu yaya ake kasuwa, ya ba su labarin kansa da nawa ya fara kasuwanci. Ina tare da Alhaji Aminu Ɗan Tata, hafizahullahu ta'ala, yana cin waɗanda suka ɗauke ni kaman ‘'ya'ya. Allah sa masa ƙauna ta iyaka. Yana duk matsayinsa, saboda ƙaunar addini yakan shigo Abuja ya tafi har gidana. Da kanwarmu muna karɓa, da haka muka fara neman kuɗi. Da haka ya fara neman kuɗi. Sheikh Suleiman Arrajihi da nake baku labari a Saudiya, kuɗin da ya bari ya kai 16 biliyan, biliyan 16 na dala. Amma fara neman kuɗi, ya je ya taro wanda suka zo umara ko aikin hajji daga iyakokin Saudiya, wajen Kuwait ne, wajen Yaman, ya rako mahajjata da kafa, ya nuna musu hanyar Makka, su dan bashi kuɗi ya tara. Da haka ya fara yi, har kuɗin ya kai ya fara Bureau de Change, har ya buɗe bankun Rajihi. Arrajihi Bank nasa ne gaba ɗaya, amma kawai aikinsa shine ya taro su, ya nuna musu hanya, a biya shi, kawai guide yake yi. Amma duba yadda ya zama wanda ya fi kowa kuɗi yau in ka ɗauka a duniya bisa ga Forbes magazine, shine wa? Shine Steve Jobs. Abin Steve Bezos, Jeffrey Bezos nake so, Jeffrey Bezos mai Amazon.com. Lokacin da ya fara yin Amazon.com 1994, a garejin gidansu ya fara. Kwamfutarsa guda ɗaya ce, desktop, tsohuwa ce, bai da kuɗin sayan sabuwa. A 1994 a gareji ya fara.
Jeffrey Bezos kenan. Tun daga 1994 bai taba cin riba ba sai 2000 and nawa, 2003. A 2004, shekara 9 tukunne ya samu ribar dalan farko. Shekaransa 9 a gareji yake, bai taba cin riba ba kuma yana aikin. Ribar farko ya same ta a 2004 ne, amma a yanzu shi ya fi kowa kuɗi a duniya. Ita fa rayuwa haka take. To amma matasanmu ba a ba su wannan tarbiyya din. Allah ta'ala ya ji kan magabatanmu, wallahi ba su bar mu a banza ba. Mun tashi tun ba mu san kanmu ba aka kai mu haddan Qur'ani, muka gama, muka da aka samu a boko, muka shiga boko, ba a bar mu ba, aka ce je ka koyi dinki. Zan tafi boko in dawo, a tura ni awa ɗaya a ce sai ka je ka koyi ɗinki, na dawo a ce ina dawa kuma a ce wuce makarantar Qur'ani. A rana ɗaya mutum ya je yayi. Na gama sakandare aka ce je ka fara yin kasuwanci. Gabanin jaraba ya fito aka ce je ka shiga kasuwa. A lokacin kuɗin bai ta kara kara ba, har Kamaru na fara shiga in siyo kaya na kawo Najeriya. Wannan bayan gama sakandare, ba a je jami'a ba kenan. Kuma sa ka aka a ce sai ka je ka yi. Amin. So yaranmu a yanzu ba su fahimci haka ba, sai an zauna an karantar da su. Kowa yana bukatan bulus. Waɗanda suka fahimci rayuwar kuma kowa ya kankame, bayi da lokacin ma zama da kowa bare koya masa. Dole mu riƙa creating time. Kar ka zo Abuja ka zauna ko in zauna Abuja.